Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. So yan uwa, a yau bidiyon mu ne zan nuna mana yadda za mu yi claiming din Satoshi namu ga wayanda ba su yi ba, da kuma yadda za ka je ka sai da shi ga wayanda suke so su sayar, da kuma wayanda suke so su yi staking. Zauna mana yadda za mu yi staking, komai da komai, in Allah ya da cikin wannan bidiyon. So amma dan uwa, kar ka manta, in farkon zuwan ka channel ɗin ne, so da Allah ka danna mana subscribe, kuma sannan ka danna mana liking din wannan bidiyon. So da zaran ka zo ka shiga cikin MetaMask naka, abinda za ka yi na farko, in ya buɗe maka, ka kashe datan ka tukunna, ka kashe datan ka sai ya nuno maka na kana offline, to sannan ka kunna kamar haka kenan. Sai ka cika kunna datan ka kamar haka. So kana kunnawa, kawai idan ka zo kawai ka danna try again. So kawai lafiya lau zai buɗe maka kawai ba tare da matsala ba. So da zaran ka shigo cikin MetaMask naka, abinda za ka yi shine za ka zo ka dan wurin wallet ɗin nan, ka danna shi, ka tabbatar da cewa gashi nan kana kan Core. So idan kana kan Core, abin da za ka yi shine za ka zo ka danna wurin layin button nan guda uku, sannan ka zo ka shiga cikin browser naka, ka danna shi kamar haka. So da zaran ya bude ya kawo ka, sai ka zo ka danna kan wannan dan home din. So daga nan kawai sai ka zo ka danna saman nan haka, sai ka zo ka rubuta CoreDAO. Gashi ne na rubuta CoreDAO.org. So kawai sai ka zo ka danna wannan search din nan. So sai ka dan jira shi ya bude, zai kawo ka wannan page din ne kamar haka. So daga ya kawo ka nan wurin, abin da za ka lura da shi ta dan saman can, ga can inda aka rubuta airdrop. So gashi na dan saman nan a rubuta airdrop. So kawai lafiya lau, ko abin da za ka yi kawai, so sai ka zo ka danna kan airdrop din kamar haka. Kana danna shi, zai nuna maka a nan wurin zaka zaɓi ƙasan ka ne. So in kai ba dan Najeriya bane ma, kawai lafiya lau, in ka shiga kawai zaka zo ka zabi country naka a wurin kawai, ko kai dan wani yanki ma. Daga nan ka zo ka danna confirm. Kana danna confirm, zai nuno maka a nan wurin, sai ka zo ka danna kan MetaMask din nan, sai ka yiwo kasa ka danna connect. So daga zaran ka danna connect, daga nan za a nemi permission daga MetaMask naka, kawai ka danna connect, gashi nan nan wurin. So da zaran ka danna, kawai lafiya lau, kawai zai yi connecting. Kawai zaka dan jira, za a ce maka kawai gashi nan a nan wurin. So a nan wurin zaka ga available balance naka da kake da shi. Gashi nan za ga cewa na farkon shine gaba, shine iya wanda za a rike maka, na biyun kuma shine available balance naka wanda za a baka. So wannan available balance naka shine aka yi amfani da shi yanzu. So saura kuma kawai ba za a buɗe maka ba sai gaba. Sai ka zo ka danna kawai confirming a nan wurin. So da zaran ka danna confirming, so za ka jira shi, sai ka yi scroll down, ka yi ƙasa, sai ka zo ka danna confirm again. So kana danna confirm again din nan, so kawai daga nan lafiya lau. So kawai ka riga da ka yi connecting naka, ka riga da ka yi claiming naka na Core naka wanda aka baka. So daga nan abin da za ka yi kawai shine sai ka zo ka koma cikin wallet naka, za ka dawo za ka ga coin naka gashi nan ya riga da ya sako zuwa cikin account naka na Satoshi. So abin da za ka yi yanzu shine, yanzu zan nuna mana yadda mutum zai sai da coin nasa.
So yanzu za mu nuna yadda mutum zai delegating da kuma yadda zai yi undelegating din coin nashi, saboda delegating din a yanzu ya fi amfani akan barinsa. So yanzu abin da za ka yi shine, in za ka yi delegating, za ka zo ka danna wannan line guda uku, sai ka zo ka shiga wurin browser naka haka kamar haka. So da zaran browser naka ya buɗe, ka zo ka danna wannan home page, wannan home din. So kana danna shi, lafiya lau, sai ka zo ka danna kan browser din nan. Daga ka danna shi, abin da zaka rubuta shine zaka rubuta stake. Gashi nan ina rubutawa stake dot coredao.org, sai ka danna search din nan, sai ka jira shi ya bude. So daga zaran ya bude, zai kawo ka wannan wurin ne kamar haka, kamar yadda kuka ya nuna a nan wurin. So abin da zaka yi shine zaka yi scroll down, zaka yi scroll down. Wayannan su ne delegators din da za mu saka musu, da mutane suke saka musu kuɗi. So kowa akwai percentage din da yake ɗauka, akwai kuma abin da zai baka. To abin da dai gaskiya shine wannan na farkon shi yafi bada percentage, shi yasa mutane suka fi saka masa kuɗaɗe. So in ku kullu za ku ga nashi yafi yawa. So daga shi kuma sai wannan. So amma mu a wannan zamu yi delegating, sai ka zo ka danna nan kaman haka. So da zaran ya bude maka a nan wurin, zaka ga bayanan wanda zai yi delegating, ga yawan coin din da aka masa delegating, ga percentage din da yake bayarwa. So zaka zo ka danna wannan delegate din ne, wannan delegate.
So zaka zo ka danna kan delegating. Daga ya bude maka kawai a nan wurin, sai ka zaɓi guda nawa kake so ka
Kai delegate nashi. So yanzu bari mu sa guda 30. So za mu sa guda 30. So da zarar mun sa guda 30, kawai za mu danna delegate. So kana danna delegate kawai, so lafiya lau. Daga nan ka yi delegating na coin naka. So anan sai ka yi scroll down, sai ka zo sai ka danna confirm, ka yi confirming nashi. Sannan kawai sai ka zo ka danna wannan close din. So yanzu ka riga da ka yi delegating naka na coin naka. So inda zaka gan shi kuma shine ga nan dan saman nan, ka jawo, ga can inda ka rubuta "my stake". So wurin "my stake" ɗin nan sai ka danna shi. So kana danna wurin "my stake", anan zaka ga staking naka, anan zaka ga reward naka da zaka samu, gashi nan a wurin reward. Anan kuma zaka ga bayanan duk wani staking ɗinka da kai a nan wurin zaka gani. So in kana so kai undelegating ma, zaka iya yi through ta nan. So za ka yi undelegating kuma, so za ka shigo nan wurin kamar haka. So ka zo ka zaɓi wurin wannan naka da kai delegating nashi. Anan zaka ga cewa ai ga already ka yi delegating. In kana so kai undelegating, ga inda aka ce undelegating, sai ka danna undelegating kamar haka. Sai ka shiga wannan na farkon, za ka danna undelegate. So in ka danna undelegate, za ka jira shi zai yi confirmation. So za su nuna maka gashi nan kana so undelegating, gashi za su caje ka wasu ko. So shi yasa ake so mutum ya dan bar ɗan wasu 'yan coins a cikin wallet nashi, kar ya zama na bayi da ko naira a ciki, bayi da ko kaɗan. To sai ka zo ka danna undelegate, sai ka jira shi ya gama searching. So da ka danna, gashi nan za ka ga ya nuna maka successful. Gashi nan ka riga da ka yi undelegate, sai ka danna close. So yanzu ka riga da ka yi undelegate. So yanzu abin da za ka yi shine, yanzu ka riga da ka yi undelegate, yanzu za ka iya komawa cikin wallet naka kamar haka. So za ka ga cewa coin ɗin da muka yi delegating, za ku ga cewa ga sunan sun dawo. So wanda muka yi delegating. So wannan shine yadda ake delegating da kuma undelegating. So yanzu abin da za mu nuna shine yadda mutum zai tura coin nashi ya sai da shi misali. So abin da zan yi shine zan fara nemo browser na MEXC. So yanzu abin da zaka yi, zaka fara shigo cikin wallet naka na MEXC. So na MEXC kamar haka, sai ka zo ka zaɓi deposit. Da ka zaɓi deposit, so zaka zo ka zaɓo Core, ga nan Core na inda aka saka Core. So sai ka zo ka danna nan, sai ka kwafi wallet address naka, sai ka koma zuwa cikin MetaMask naka. To in ka dawo cikin MetaMask naka, in bai buɗe ba, sai ka kashe datan ka. Ka kashe datan ka, sai ka jira shi ya nuna maka offline tukunna kamun nan ka sake budewa. In ba ka ba, wani lokacin yana wahala, yana wahala, sai ta searching kawai. So da zarar nuna maka kamar kawai, sai ka buɗe datan, sai ka zo ka danna try. To daga nan abin da zaka yi, ka shiga kan Core naka, sai ka danna send, sai ka zo ka yi pasting ɗin wallet address da ka kwafo, sai ka danna next. To a nan wurin zaka zaɓi code ɗin da zaka tura, yawan code ɗin da zaka tura. So bari mu tura guda 30, 32. Bari mu tura guda 32. So daga nan kawai sai yanzu in danna send. So daga nan kawai mun riga da mun tura shi zuwa MEXC namu. Za mu je mu jira shi ya iso. So za mu je mu jira isowarsa. To da kara cikin MEXC naka lafiya lau kamar haka. So za ka zo ka shiga cikin deposit, sai ka nemo ko ka nemo. Da ka nemo ko, sai ka zo ka shiga wurin history. So anan za ka ga wannan naka yana wannan processing a nan wurin. Idan ka jira shi, sai ka jira shi ya iso. In ya ƙaruso kawai shi kenan. So yanzu yana processing, sai mu ɗan jira shi. Yawa, so da zaran ya iso ma za a gan shi already, gashi nan ya zo a balance naka. So kawai sai ka zo ka danna wurin trade ɗin nan. So da zaran ka danna trading, kawai sai ka zo ka danna wannan sell ɗin, ka zaɓi sell. So sai ka saka amount ɗin da kake so ka sayar na Core naka.
So bari mu saka duka misali, sai ma tunda muna so mu gwada sai da shi 100%. So zan zo zan zaɓi wannan ɗinnan, sai in danna kan price ɗin wannan na saman. Gashi na wani na so saya da yawa, sai in danna masa sell kawai. So da zaran kawai kayi kawai lafiya lau, kawai ka riga da ka sai da satoshi naka. So yanzu ko da ka shigo wurin wannan, za ga cewa balance ɗin kun ga ya dawo USDT. So daga nan kuma kana so zaka yi tura shi zuwa Binance naka ka karɓi naira, a baka naira cash. So wannan shine process ɗin da mutum zai bi ya sai da ko nashi da kuma delegating da kuma undelegate da kuma da mutum zai claiming nashi. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kar ku manta kuma ku danna mana liking. So mun gode. So sannan daga nan kuma abin da zan ce akan Core, duk wanda ya riga ya mining Core, ya yi haƙuri ya yi delegate nashi ko ya batsa ya manta da shi. Yawwa, ya manta da shi, domin in ka riga ka yi mining ɗin kawai shine rabon, shine dabaran kawai. Ma ya samu a yi mining ɗin shine dabaran, shine gaskiya. So wannan shine ƙarshen bidiyon.